أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun littafin Usulul Wilayat na mujaddidin addini Sheikh Usman ibn Fodio radiyallahu ta'ala anhu taghammadahu bi rahmatihi. Wa minhum, Sheikh Usman ya ce wa minhum, daga cikin su wai azkaru waɗanda ma'abuta hanyoyin sufanci, ɗariƙu na bayan Allah ke unhwani da su, waɗanda suke unhwani da su domin neman yarda Allah, neman saduwa da Allah. To daga cikinsu akwai man kana zikiruhu, wanda zikiri ne ya kasance la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda zikiri ne ya kasance shine la ilaha illallah. Kasan can mun yi bayanin zikiri na al-ismul mufrad, shine Allahu Allahu Allah. To akwai waɗanda kuma zikirinsu shine la ilaha illallah. Sannan mahi yawa sufaye, mafi yawansu waɗanda ke aza muridai bisa ga tsari na suluki, sun tafi akan cewa, mafi yawansu sun tafi akan cewa la ilaha illallah ita ce farkon abin da za a shagaltar da muridi da ita. Saboda mi? Saboda ita ce magogi na zuciya, a goge shi har ya gogo. Zuciyar da ɗauke da abubuwa kila na duhwai na saɓon Allah, sannan da duhwai na alƙazuratul bashariya, wato ƙazamce-ƙazamce na bashariya na zamanka na ɗan adam. Ba a rasa abubuwa na saɓani waɗanda ke duhuntar da zuciya. Sannan ba a rasa al'aga yaro cikin zuciyarka, wani wanda ba Allah ba cikin zuciyarka, yanzu kana ganin wani na iya maka abu, wani na iya yi min kaza, kowa ne ya sa abu kaza ya saman, kowa ne ya hana min kaza, kowa ne ya bani. Ya zan dai wani abu na iya samun ka, ka jingina abin nan ga wani wanda ba Allah ba. To duk waɗannan abubuwa ana buƙatar ya zan gaba ɗaya a kore su da cikin zuciyar muridi. To ita ko la ilaha illallah, duk lokacin da mutum ya lazimce ta, to dama abin da a tattare da ita shine annafi wal ithbatu, korewa da tabbatarsuwa. In ka ce la ilaha illallah, ba mai macincimcin bauta illallah sai Allah, to da dukkanin ma'anoninta, sai da Abdulkadir qaddasallahu ta'ala sirruhu cikin Alguniya ya kawo mata ma'anoni masu yawa, sun yi 50. Babu mai kaza sai kaza, babu mai kaza sai Allah, babu mai kaza sai Allah, babu mai unhwanarsuwa sai Allah, babu mai basuwa sai Allah, babu mai hana sai Allah, babu mai cutarsuwa sai Allah, babu mai komi, babu komi, babu kowa sai Allah. To suka ce ita ce mafi amfani ga muridi harkon suluki ne, ya shagaltu da la ilaha illallah, ya zan yana kore waɗannan abubuwan, yana ƙona waɗannan ƙazamtoci na saɓon Allah da kwai na saɓon Allah cikin zuciya ta. Sannan duk wasu aga yaro da a cikin zuciya ta, wasu da yaka kallo gaba ne, waɗanda suna iya mai kaza ko su hana mai kaza ko su unhwana shi ko su cutar shi, ya zan yana goge waɗannan abubuwa da cikin zuciya ta. Yawan la ilaha illallah tana gudda waɗannan abubuwa da cikin zuciya ta. To duk lokacin da zuciya ta ginu akan la ilaha illallah, har ya zama Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi, wannan zuciyar tashi ta goge ta koma fara fes, babu komi cikinta sai Allah, to sannan ya cincimci ya zikiri da al-ismul mufrad. Saboda me? Saboda dama babu komi cikin zuciya ce in ba Allah. Sannan ya dawo Allahu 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 Allah. Amma farko to annafi wal ithbatu shi ya kamata gare shi. To shi yasa aka son a shigaltar da muridi da ita, ko muridi ya shigaltu da ita, ya zan yana yin ta zai yawa. In an ce la ilaha illallah zai yawa, to ba ana nufin wannan lazimi da ka kai na 166 kila kullun har sau biyar, nawa kenan? Ko 100 100 100 500 in kai kwantiya ka kai kullun, ko abin da ya kama da haka nan, to ba shi aka nuhi ba. Wannan zikiri dai da aka zamnawa a yi zikiri mai yawa, haka ji kai kanka ka ji lalle kaya zikiri.
To shi ake nuni. To daga cikin su akwai wanda ya riƙa wannan la ilaha illallah, ita ce zikiri ne wanda yake domin neman saduwa da Allah. Wa minhum, akwai daga cikin su akwai wani man kana zikiruhu, wanda zikiri ne ya zama subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, shi ko tasbihi, tsarkake Allah. Ya zan yi wannan zikiri na tsarkake Allah na tasbihi, wato albaqiyatu salihatu. To shi ko akwai waɗanda su sun ka riƙa ga abin da ya shaharka su ta suluki zuwa ga Allah, wanda duk waɗannan suna ciki, ai la ilaha illallah na ciki, sannan ga tsarkake Allah daga duk wani abu wanda bai yi ba, wanda bai kamace shi ba, sannan ga godiya ga Allah, ga girmama Allah duk cikin wannan zikirin. To akwai waɗanda sun ka riƙe wannan shine hanyar su ta suluki domin neman saduwa da Allah. Wa minhum man kana zikruhu as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda zikiri ne ya kasance salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama. To shi kuma salatin annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa hiya anfa'ul azkari fi taqwiyatin nufus. Ita shi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce mafi amfana dukkanin waɗannan zikira gaba ɗaya ga ƙarfafa nafsu wurin yaƙinta da shaiɗan. Saboda mi? Saboda koyo shi kana cikin halar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mahi kusancin ku zuwa gare ni, to mahi yawan ku salati gare ni. Duk lokacin da kai yi ta salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, to kusancinka ya yi ƙaruwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan wato nisanta kada shedan ya yi ƙaruwa. Saboda mi? Saboda ko shi kana cikin halar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yace li'annaha kalma'il barid fi ihya'iha ba'd al-kasal. Ita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar ruwa mai sanyi take garayar da nafsu. Garayar da nafsu. Ai idan kishirwa ta buge ka, babban abin da kake so ka samu ruwa masu sanyi ka sha. Duk wanda haka jin kishirwa, idan aka kawo ma ruwa masu zafi, ko ka sha dai sai dai ka sha ɗaya don kakka mutu, amma ba don mi, ba don wato kana jin kishirwar ta yanke daga irin wanda kake buƙata ba, ko? To suka ce salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar ruwan sanyi take ga rayar da nafsu. Wa qala ghayru ba'd al-kasal, bayan kasalarta. Wa qala ghayru wahidin min ulama, wani guda daga cikin mallamai ya ce inna salata ala nabi sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tusilul abda ila rabbih, tana sadar da bawa zuwa ga Ubangiji ne. Wannan haka yake tabbatacce, dukkanin mallamai sun haɗu akan wannan. Dukkanin mallamai masu tarbiyya sun haɗu akan cewa salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ɗai tana sada sheka zuwa ga Allah, ta sada sheka ga halar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wa taqumu lahu maqama shaykh al-murabbi in faqadahu. Sannan ita wannan salati ta shugaba sallallahu alaihi wasallama tana tsaya ma mutum matsayin shehi murabbi in faqadahu, in ya rasa shi. Kana cikin tarbiyya, kana cikin suluki ga shehinka, sai Allah ya mai rasuwa, ko ya bar gari, ko kai ka bar gari saboda wani uzuri ya zan kun katso da shi, sannan baka samu wani shehi wanda zai kama hannunka ba. To suka ce in ka riƙe salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa, kana yawaita salatin annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan salati zai zama matsayin shehi murabbi gare ka, zai sada sheka ga halar Allah, ka samu wasuli, ka sadu da halar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Imam Sha'rani ya ce yawaitawar da an kaci ba wai 100 ko 200 ko 500, ya ce ba iri ne aka nuna, adadi mai yawa za ka yi kullum. Yace aƙalla ka samu salati 10,000 ko abin da ya hi, kamar yadda Imam Nuruddin Shuni ya ce ya kasance kullum sai ya yi salati 10,000 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan na lisahi, wanda shi kamar wirdi na wanda ya samu kai ne, wanda bai in ya zamna sai ya yi wannan salati. Imam Zawawi radiyallahu ta'ala anhu, Imam Sha'rani ya ce sai da ya kasance kullum ta Allah sai ya yi salati 40,000. Har ya ce sai da ya waya gari kullum sai ya haɗa halara da shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kazata, sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Imam Zawawi.
Yace irin haka aka nuhi, ba wai ka to kai salati 100 ko 200 ba shi aka nuhi ba. Eh, salati wanga mai yawa. Shi wani Usman radiyallahu anhu ya kasance saboda yawan salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an kace har sai da aka ga wani kamar tambo, kamar bakin wani abu ga harshe ne, saboda yawan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma shine kamar halwar da ya shiga wadda ta ƙarshe ta kafin fara jihadin nan, ai ta salatin manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wata'ala ya bashi abin da ya bashi. In ka karanta wallan ma balagatu, ya ce duk waɗannan abubuwa ya same su ne da albarkar salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka suka ce idan muridi ya taho, idan za a sashi hanya ta suluki, abu na farko da za a bashi, to za a bashi salatin annabi sallallahu alaihi wasallama da sigar da ta daidai da shi. Don mallamai masu suluki kowa da irin wato abin da an ka bashi izini a kai ne. Akwai waɗanda lalle da salati suke yi, akwai waɗanda da hailala suke yi, akwai waɗanda kuma da al'asma'ul husna suke yi. Za a zaunar da muridi, shehi ya zaunar shi bayan ya bashi abubuwan da ya kamata a bashi. To in yin lokacin da za a yi wannan tajriba, to sai shehi ya zauna shi gaba ne, sai da himma yana karanto al'asma'ul husna ɗaya bayan ɗaya a hankali, sai ce Allahu. To duk lokacin da ya ga muridin ne ya yi tajawubi, ma'ana kamar hali ya kama shi lokacin da ya kira wani ɗaya daga cikin waɗannan sunayen Allah al-asma'ul husna, to wannan yana daga cikin sunannakin da za a bashi a sanya shi suluki da su. Haka kuma idan za a sa mutum halwa, to duk dai haka nan ne. Su mallamai masu tarbiyya sun san waɗannan ƙa'idojin. Na'am, to wannan duk dai zai samu wannan ne bi barakatin nabi, da albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Da fatan sai a kiyaye kware a yawaita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma sun ce daga cikin sigogi waɗanda ke unhwani ga muridi, as-salatul kamila, as-salatu tammatu. Sun ce tana da ƙarfi ƙwarai ga abin da ya shafi tarbiyya ta muridai da tarbiyyar zakata. Da fata Allah subhanahu wataala ya sa mu muwafaqa. Subhanakallahumma wa bihamdika. Annariya aw attazi, Imam Tazi. A tana ana ce mata kamila, ana ce mata tamma, ana ce mata nariya da attaziya ko. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا رب صل على الذي لولاهما.